Tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi zargin cewa a cikin watanni 6 kacal, wanda ya gaje shi, Gwamna Abba Kabir Yusuf, ya samu fiye da kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ta baiwa Kano a duk tsawon shekaru 8 da ya yi yana mulki. Jaridar Daily Trust ta ce Ganduje ya yi waɗannan kalaman ne bayan taron masu ruwa da tsaki, inda ya ɗiga ayar tambaya kan nasarorin da Abba Kabir Yusuf ya cimmawa, yana zargin cewa gwamnatin jam'iyyar NNPP a Kano tana kashe kuɗaɗe ba tare da tsari ba. Gandujen ya ce lokacin da ya karɓi mulkin jihar Kano a 2015 bai ɓata lokaci wajen binciken wanda ya gada ba. Ya ci gaba yana cewa mulki baya ƙarewa da gwamnati ɗaya, amma Abba Kabir Yusuf ya fara gwamnatinsa da bincike-bincike. Dukkan batun binciken, tsohon shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa ya bugi ƙirjin cewa a faɗa masa tunda aka fara binciken me aka gano, sai ma ya yi ƙalubalen cewa gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf ta samu kuɗi a cikin watanni 6 fiye da abin da gwamnatinsa ta samu a shekaru 8. Ya yi zargin cewa ba su tsinana wa jihar Kano komai ba. Ganduje ya kuma zargi gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta NNPP da cewa gwamnati ce ta ramuwar gayya kuma mara tsari. Sai dai da jaridar Daily Trust da ta wallafa wannan labarin ta ce ta tuntuɓi mai magana da yawun gwamnan Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa, ta ce bai amsa buƙatar ta na mayar da martani kan zargin Ganduje ba har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.